Ru'yal anbiya'i haqqun. Ai mafarkin annabawa gaskiya ne. Ai muna da labari, ai Annabi Ibrahim da yake annabi ne, ai bai mafarki, ai ya tabbata. Annabi wani ya mafarki, ya tabbata. Amma shi ba gashi ba, ba a nan ya gaya muku ba, ko ya gashi a jadawa har ma cewa suke yi, ma halaqna wala qasarna ma ra'ayna albayta. Na wani bai yi faru da naji an ce an dawo ko? Eh, wallahi to mu dai ba mu yi aski ba, ba mu yi saisaye ba, kai mu wallahi ko ɗakin ba mu gani ba. Ko wannan shi ne abin tsara to akan wannan. Amma sai a ce yaya, sai ai da muna gaya muku, ai yaya ce muku shi annabi ne. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar musu da cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan gida hudun nan babu inda Allah ya ambace su wai dan shi da manzon Allah ya gaya annabi haka, ko yana son ya umarci manzon Allah, ko ya ba manzon Allah wani labari, ko kuma a magana ce ta ni da kai. Wannan magana ce ta munafukai duka huɗu, don waɗanda Allah ya ce da su wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Duk su ne Allah ya zama ya ga sai ya ambaci manzon Allah har sau huɗu nan. Duk su suka faɗa ko ina su ne da wannan kiyar. Yanzu ma kuma a kansu ake ta rigima, a faɗi farallan manzon Allah sai ba su je ba su gani ba, a faɗi bambancin manzon Allah da sauran mutane sai ba haka ba ne, hadisin bai inganta ba, wanda ya kawo wannan magana shi bai inganta ba, amma wanda ya ce ba a yi ba to shi ya inganta. A ce to ya aka yi? Su ce ai yanda aka yi wa kowa haka aka yi masa. Malam, musulmi ne yake irin wannan abu? Manzon Allah ba wanda annabawa, malam, Allah ya faɗi haihuwarsu, ya faɗi bambancin haihuwar annabawa da sauran mutane. Ga shi ne a suratu Ali Imrana: in qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka wa dhkur fi kitabi Maryam idh intabazat. Haihuwar Annabi Isa, ga kuma haihuwar Maryamu, ga kuma haihuwar Yahaya. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya yarithuni wa yarithu min Yaqub. Ga Isa waje Ali mubaraka. Ana faɗar Annabi Isa shi saboda tsabar haihuwar annaba ba irin sauran mutane ba ce. Shi da aka haife shi ma tun yana ciki haddace Attaurar da za a bashi a linjilarsa. Ke Annabi Isa shi sai yana zanin goyo, aka matsa wa mahaifiyarsa ina ta samo shi, ya kama tilawa. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'al jabbara shaqiyya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan. Dhalika Isa ibn Maryama. Allah ya ce Isa sunan mara tun yana haihuwa da cikin karatun da yake zuba mutane. A nan Allah me yake nunawa? Wai annabawa haihuwarsu ba irin ta sauran mutane ba ce. Annabi Musa, mahaifiyarsa Yohanasu, ya aka yi? Mutuwar kwantara cewa za a zo a nemi za a kashe shi, amma kar ki bari. Kina jin alamar za a zo a ce a yi binciken da ƙarshen ta sai an gan shi ba mutum ba ne irin sauran mutane, sa shi a akwati ki je teku ki jefa mishi. Fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani. Dan Allah irin waɗannan a ce haihuwarsu irin to wannan fa irin ta sauran mutane ce? To wannan fa sharar fage ne, Qur'anin fa na manzon Allah ne, Qur'anin fa annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi, amma ya zo da labarin don kusan haihuwarsu ta annabawa ba irin sauran haihuwar mutane ba ne, amma sai gashi an faɗi shi ta manzon Allah ɗin. Wai wasu wai su a nan ne za a yi rigima da su, wai har za a yi kashe-kashe, har wai ba za su zaɓi wanda ya hukunta wanda ya gaya manzon Allah mummunar kalma ba, wai an zo zaɓe ba zaɓe, wai har wai duk gaba ɗayan su ya ƙi da su shi haka. Wai manzon Allah wai yadda suka ce haka yake, ba yanda hadisan da suka faɗi sirarsa, tarihinsa da falalarsa suka faɗa ba, a yanda wai su suka faɗa, wai a haka suke, wai aƙida suke nan, ba kunya ba tsoron ido a cikin musulmi, haka suke faɗa mutane. Babban abu yan uwa, Allah yana faɗar ku anfusakum wa ahlikum nara wattaqu Tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To ya kan mai da hankali akan manzon Allah yan uwa. Mu zama to baki ɗayan tunaninmu akan manzon Allah. ‘Ya'yanmu mu san wacce makaranta ya kamata mu rinka kai su. ‘Ya'yanmu mu san wace irin ma'ana ya kamata mu nuna musu. Duk ma'anar da ba a nuna darajar manzon Allah a cikin ta, raba ɗanka da irin wannan ma'anar, ba su da amfani. Yanzu gaba ɗaya addini ya dawo wajen waɗanda suke girmama manzon Allah, suke yabansa, suke hidimarsa, su ne da addini. Duk waɗanda ba haka ba, to ko me suka yi, ko karatu suka yi, ko karantarwa, a ƙarshe za ka ga wallahi shi ne suka yi, karatu bai yi amfani ba. Karatu ya kai matsayin a tara mutane a karantar da su, amma wai banda abu ɗaya, banda darajar manzon Allah. Ko yau ka zo da farlan manzon Allah, wannan malamin shirye ke yaƙi da kai kamar da yake yaƙi wanda ba musulmi ba. Wai ai me ya faru? Wai ɗan bid'a ne. Wai me yayi? Wai ya karanta wai hadisi mai rauni. Me ya rauna nashi? Cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayuwarsa an ga haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya taka dutse ba a ganin, ana ganin kafarsa, amma in ya taka ƙasa ba a ganin kafarsa. Kai sai ce ai ya da mai rauni, ya zo da hadisi. Sai ya faɗi wata magana wacce ba ta da daɗin ji, wacce dabba malam ba ta faɗi irin wannan ba, sai ya faɗa. Ya ce ai akwai ingantaccen hadisi, ya ce wai wannan ƙarya ne. Shi abin da yake kenan, karatunsa abin da ke karantarwa kenan. A haka kuma yake sallah, sallar da manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, wani da ya zo ya masa irin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi ya rabo, ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan tsaye. Bayan ya tafi ko a gabansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga wannan? Wallahi nan gaba zai haifi a cikin zuri'arsa, za a tayar da waɗanda za ka same su ba su da aiki sai yaquluna min qawli khairil bariya. Kullum su ne ahli hadisi, su ne ahli sunnati, su ne masu tantance hadisi. Yace amma abin mamaki, in suka yi karatu kai za ka ga sun fika iyawa, in suka yi sallah kai za ga tasu ta fi ka kyau, in suka yi azumi kai za ga nasu ya wulaƙanta naka, naka ba komai ba ne. Yi wani abubuwa da dama. Yace amma la yujawizu hanajirahu. Yace wallahi wannan daga harshe ne zuwa waje, baya gangarawa ko ƙashin maƙogwaronsa ko ƙwallon maƙogwaronsa imani ne taɓa zuwa ba, balle ya gangara ya shiga ya wuce ya faɗa zuciya. Zuciyarsu babu imani, ko wanda za a haɗa magani, imani babu a cikin zuciyarsu. Qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu. Su sun ce nashhadu innaka la rasulullah, Allah ya ce inni ashhadu innal munafiqina lakazibuna. Sun shaida, na shaida. Allah ya ce manzo Allah ɗauki wanda za ka ɗauka, na san nawa za ka ɗauka. To shaidar su da cewa kai annabin Allah ne, dole a kare hadisanka, a karanta sahihai. Ƙarya suke yi, shigo shiga an ci kuɗin suka yi maka don su dinga ci maka zarafi a cikin sun shigo a matsayin su za ka yi. Babu abin da ya haɗa su da hadisin ka in ba don su ma gaban ƙasa ba. In ko ba haka ba, a faɗi wani hadisi a ce iyayenka suna aljanna, ka ji yadda ya ci. Ko a faɗi wani hadisi a ce kai ɗin nan a gobe kiyama da kai za a makale, ka ji abin da ya ci, ta ce da Allah yake fakewa. Ko a faɗi wani hadisi a ce abin da manzon Allah za a yi mana komai na mu ne manzon Allah muka dogara, a ce hadisi ne, a ji abin da su ce da wannan hadisin. Sai su yaƙi wallahi da makami akan wannan, su ce bai inganta ba. Kaga mashhadun su ƙarya ce, kamar da Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Amma mu'mine ba ka zo musu da labarin manzo Allah ka gani, wallahi ko yau sabon labari ne ka faɗa, mu'mini ya yadda wa yusallimu taslima. In dai annabi ne ya fi da haka sallallahu alaihi wasallam, in dai manzon Allah ne wallahi ya fi da haka. Nan muka faɗa, Qur'ani ya ce wa alamu anna fikum rasulullah, cewa ku sani kullum nan akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, duk inda kuka ambaci annabi akwai Allah. Ai duk inda kuka ji manzon Allah yana wajen. Mun yadda mu mun gamsu yanzu nan ina magana da mu, amma ko da gaya musu da gani ka gani Har na ga wani ana irin sallallahu alaika wa ala alihi wa sallam ya isa biliyan. Wallahi in ka ji abin da yake yi, ba ka so ka yi ta ba. Zaki wai an ce annabi.